A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin hikaya. Shi hikaya shine kamar misali a wani yana yin magana, wani yana rubutawa, kuma labarurruka ne akan zancen dabbobi da ake kamar su tatsuniya ko kuma na tarihohi wanda ba su da sahihanci, ko labarurrukan sarakuna irin na dare 1001 da wasu abubuwa da ake yi don nishaɗi ko na abu makamancin wannan. Shine hikaya a taƙaice. Wani yana yin bayani, wani yana rubutawa, kamar yadda za a ga daraktoci na fim suna rubuta labari, shi ma wannan duk ana kiran shi hikaya. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 324 zuwa 325, yake cewa lallai hikaya a cikin mafarki yana nuna cewa wani zance ne wanda za a ji daɗinsa, kuma zai kawo gyara tsakanin mutane ko zuciyoyi su ji daɗinsa. Kuma wasu ka ce a'a, hikaya yana yin nuni a bisa ainihin zunɗe ne da kuma yafice. Wasu ka ce a'a, hikaya a cikin mafarki idan baƙaƙen fata ne suke yin hikaya ɗin, a lallai haƙiƙa wani fassara ne za a samu na wani irin zance tsakanin mutane. Don da yawa masu yin hikaya ana iya samun fassara tsakanin wani yare da wani yare, kamar yadda ake yi tsakanin wato misalin jinsin Hausawa da kuma mutanen Indiya, ana yin fina-finai ana fassara su. To saboda haka a taƙaice dai sana'a ce da take da ta'alluƙi da mutane da kuma jin daɗinsu da farin cikinsu da walwalarsu, kamar yadda aka sani tatsuniya tana iya kawo abubuwa da za a iya ƙaruwa da su na darasi wanda a ma iya jin tsoron Allah a kai, saboda yadda wani wanda yake yayi zalunci ba ya samun nasara. Wallahu a'lam.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.